To fa ta riga da ta haɗa Ingila, Argentina, Faransa, ƙasar Sifaniya. Yaya lissafin zai karkare kenan? Haɗa Pedri da Bellingham a matakin 'yan wasan tsakiya babban zunubi ne a harkar ƙwallon ƙafa. Lissafi ya tabbatar da cewa komai fa ya riga da ya fito ƙarara, kamar yadda wasu magoya bayan suke bayyanawa. Menene dalilin da yasa duk lokacin da Argentina ta yi wasa ba a gamsuwa game da batu akan alƙalancin alƙalan wasa? Akwai kuma babban labari game da batu akan sabunta kwantiragin Vinicius Jr. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa kabin zamu tattauna kenan game da batu akan shirin mu ne yau. Like ɗin nan, comment, share da kuke, idan ta kama ka danna alama follow idan wannan shine farkon zuwan ka. Sakamakon hakan shine zai baka damar samun labaran mu da zarar mun dora a kowace kafa kake kallo, kamar da lissafi ya tabbatar. Bari mu fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid domin mu ji inda aka kwana akan batun kwantiragin dan wasa Vinicius Jr, wanda shakka babu zamu iya cewa fa yanzu fa an samu babban ci gaba game da batu akan al'amarin. Kamar da yadda rahoton Marca, Mundo Deportivo da sauran kafafen yada labaran ƙungiyar ta Real Madrid suka bayyana. Lissafi ya tabbatar da cewa Vinicius Junior daga ɓangaren sa ya aminta zai ci gaba da zama a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda fa yanzu fa za a fara tsarin tafiyar lissafin. Game da batu akan yarjejeniyar tattauna da ƙungiyar za ta yi da wakilansa, an tabbatar da cewa komai zai kammala kafin wannan ƙarshen watan, kamar yadda lissafi ya tabbatar. Bari dai mu tattare yan koma tsamu domin waiwaya dangane batuwa kan gasar cin kofin duniya shekarar 2026, wadda ta zo da ƙalubale da kuma abin mamaki da kuma abin al'ajabi. Dai komai ya riga da ya tsaya, lissafi ya karkare, fa yanzu saura sabo an bar kwari huɗu: ƙasar Sifaniya, Faransa, Ingila da kuma ƙasar Argentina, kamar yadda lissafi ya tabbatar. Shin ya za ta kasance ne? Babbar tambaya shine, shin magoya bayan Barcelona za su yi magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tara-tara da ɓangaren Argentina, Spain, ko kuma magoya bayan ƙungiyar Real Madrid za su yi magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tara-tara? Daga batu akan ɓangaren Ingila da Faransa, za mu ga yadda za ta kasance, za mu tsaya har zuwa wasan ƙarshe. Messi yaran FIFA, Messi cuta, Messi corruption. Wasan Cape Verde, wasan ƙasar Egypt, ga kuma wasan Switzerland. Wai me ke faruwa ne? Shin ba za a taɓa yin wasa a tashi ba sai an yi ƙorafi game da batu akan ƙasar Argentina? Babbar tambaya shine, shin adawar da ake yi wa Messi ce take sa ake ganin cewa duk wani wasa da ya samu nasara an yi corruption, an yi magudi, ko kuma dai al'amarin dai da ake tunani gaskiya ne? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Lokaci yayi da ya kamata a zo a zauna a teburin sulhu, lokaci yayi da ya kamata a zo a faɗa duniya gaskiya. Sakamakon shakka babu tsarin tafiyar lissafin da analysis ɗin da yanayin yadda al'amura suke tafiya na baɗili da na zahiri, na cikin gida da na waje, shakka babu komai fa ya riga da ya fito fili fa. Wani lissafin bai kamata a ɗauka ba wannan ba. Ina batu ne akan wannan haɗin da ake ta yi tsawon shekaru 2 ko kuma ce zuwa 3 kama yanzu. Bi ma'ana haɗin ɗan wasa Pedri Gonzalez daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ɗan asalin ƙasar Sifaniya, sai kuma haɗin ɗan wasa Jude Bellingham daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗan asalin ƙasar Ingila, game da batu akan statistic ɗinsu da kuma yanayin shin wai wane ne best ne. Tsarin tafiyar lissafin da kuma analysis ɗin, in dai kana kallon ƙwallo to shakka babu sai dai in adawa ta iya rufe maka ido. Game da batu akan tsagen gaskiya, wanda shakka babu kowa ya san cewa mu fa a ɓangaren ta muke. Shin menene aikin midfield? Aikin midfield ya tare, ya ƙirƙiri damar ci, ko kuma ya ci, ko kuma ya taimaka a ci. Wannan shine aikin midfield, ko kuma ya jagoranci wasa. Na shakka babu za mu iya cewa haɗin da ake yi wa ɗan wasa Pedri Gonzalez da Bellingham ya kamata a tsaya a duba. Pedri is a good player, dan wasa ne whole player wanda zai jagoranci wasa, ya riƙe dai abubuwan da ya kamata ya sa a ci wasa. Wani shakka babu zamu iya cewa daidai wannan gaba fa idan muka yi la'akari game da batu akan dan wasa Jude Bellingham. Wannan fanni fa Pedri da kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya kamata su yi la'akari da kuma jira akan wannan al'amari, sakamakon Bellingham ya fi Pedri kwallaye, Bellingham ya fi Pedri assist, Bellingham ya fi Pedri kusan creating chances. Bellingham zai tare maka, zai raba maka ƙwallo. Wanda shakka babu game da batuwa kan izina da yanayin yadda al'amari yake faruwa, wasu midfield ɗin da ake tunanin za su taɓaka abin arziki, shakka babu shiru kake ji kamar an shuka dusa. Ina batu ne akan ƙoƙarin da ake ganin wasu midfield ɗin za su yi a gasar cin kofin duniya shekarar 2026. Bi ma'ana kamar batu akan dan wasa Bruno Fernandes, João Neves da kuma Vitinha, da kuma shi kanshi Pedri Gonzalez din, da kuma shi kanshi dan wasa Jude Bellingham din. Yanzu idan ka ɗauko statistics din su da kuma cin muhimman wasa, shakka ba za ka tabbatar da cewa dan wasa Jude Bellingham a daidai wannan gaba za mu iya kiransa best midfield a daidai wannan gaba. Muna yin wannan abu ne da kuma wannan statistic din ba dan wani mocking ba ko kuma wani bias ko kuma batun nuna bangaranci da kuma wani abun ne na daban. Shakka babu idan ka duba kuma ka san menene ƙwallon kafa, zaka tabbatar da abin da nake faɗi. Amma menene ra'ayinka game da batu akan wannan lamari? Bayyana mana ra'ayinka a comment section. Kada da kuma ta game da batu akan wannan ingantacciyar data kunya data, maza garzaya ka je ka sabar budo ta, sakamakon tabbas wannan data fa tana gara mana tsarin tafiyar lissafin, sakamakon duk wani abu da kuke gani da sanadiyyar ta muke baza capacity.